Mutum yana ce bai yarda ba, to ya sauka layi. Sai sa mu a aqidar mu ƴan Kala Kato iyalan Maitatsine kafirai ne. Eh, wannan shine gaskiyar magana. Amma kana tantama su ba kafirai ba ne, kai kafiri ne. Eh, in kana tantama cewa su ba kafirai ba ne, kai kafiri ne. Eh, wannan shine aqidar mu, don duk wanda ya ce bai yarda da hadisi ɗaya ba, ya inganta ya ce bai yarda ba, wallahi ba musulmi ba ne. Kuma hadisin muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin hadisin. Abinda yan Kala Kato ba so su ji, a ce musu Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, su ba su ji, ba su yarda da wani hadisi ba. Amma da aka tambaye shi yanzu Alkur'ani yayi ya samu Alkur'anin, Allah ne ya bashi ko manzon Allah ne ya bashi hannu da hannu? A'a, yayi ya same ta, dole ya jira ta gurin wani. Ai wannan shine hadisin. Ka ce kana yarda da hadisin manzon Allah, ka kuma yarda da hadisin ka. Sai mu ce sannunka masu sukatul kazzab. An samu Musailamatul Kazzab na biyu kenan. Eh, an samu Musailamatul Kazzab na biyu. Eh, cewa shi bai yarda da hadisai ba, shi bai yarda da hadisai ba, maganar manzo Allah bai yarda da ita ba. Dukkan musulmi kuma sun yarda, ba wani musulmi in dai na gari ne, ijma'an sun yarda da hadisi da ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, mutum yana ce bai yarda ba, to ya sauka layi. Sai sa mu a aqidar mu ƴan Kala Kato iyalan Maitatsine kafirai ne. Eh, wannan shine gaskiyar magana. Amma kana tantama su ba kafirai ba ne, kai kafiri ne. Eh, in kana tantama cewa su ba kafirai ba ne, kai kafiri ne. Eh, wannan shine aqidar mu, don duk wanda ya ce bai yarda da hadisi ɗaya ba, ya inganta ya ce bai yarda ba, wallahi ba musulmi ba ne. Wannan ko ba ma Ahlus sunna ba, har wanda ba Ahlus sunna ba sun yarda da wannan. Ba ma ƴan izala ba, har wanda ba ƴan izala ba wallahi sun yarda da wannan. Ya sun yarda da wannan. Duk wanda ya san abin da ya faru a 1983, tun daga kan 1980 har zuwa 84, abin da Maitatsine ya yi, yanda ya rinka walakanta wa'inda suka ce sun yi riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san lokacin ya san abin ba ta yi. Idan haka musulmai bai kamata, musamman malamai ja bakin su yi shiru da wannan bala'i da yake tunƙaro al'umma ba. Idan wannan bala'i da yake tunƙaro al'umma, wannan shine bala'in da yake tunƙaro al'umma a yau. Kuma dole kowa ya tashi ya faɗa iyakacin iyawarsa. In an kashe ka shikenan, kai dai ka faɗa. Manzo Allah ya mace Allah tabbata gare shi ya ce: man ila an ilmin fakatabahu uljima bil jamin nar yawm al qiyama. Duk wanda aka tambaye shi wani ilimi ya ja bakin sa ya shiru, to ranar tashin alkiyama da a masa linzami da linzamin wuta ranar alkiyama. Don haka mai sallah raka ɗaya ne ya ce maka shi ɗan ƙur'aniyun ne, shi ahlul qur'an ne, duka uwansu ɗaya ubansu ɗaya da iyalan Maitatsine. An sake mata wani salo ne. Eh, kashi ne aka lulluɓe ta da zuma. Eh, sai ka buɗe sai ka ga kashin, amma daga nesa za ka ga kaman zuma ne. Don haka mu kiyaye, musamman irin makaranta muke kai 'ya'yanmu. Eh, musamman irin makaranta muke kai 'ya'yanmu. 'Ya'yanmu suna karatun Alkur'ani, muna karanta da su hadisi. Kan su tashi Qur'ani kawai suka karanta, suna faɗa da hadisi. Kuma abin da ya faru a nan garin kenan, mafiya yawan mutane suka mafiya yawan matasa suka koma sallah raka ɗaya. Eh, saboda Qur'ani ne zalla ke karanta da su, ba a karanta da su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gwada musu muhimmanci riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gwada musu cewa rabautar su yana cikin biyayya wa manzon Allah, sai aminci Allah tabbata a gare shi. Daga lokacin da suka sake, to sun yi asarar rayuwarsu duniya da lahira. Allah ya sa mu dace.